أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 27. Watulu alaihim naba abnai Adam bil haqqi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ana to shine ce watulu alaihim naba abnai Adam bil haqqi, wato ka karanta musu labarin 'ya'yan Adam guda biyu, ibnai Adam, 'ya'yan Adam guda biyu, bil haqqi, da gaskiya. Isqarraba qurbanan, lokacin da suka yi ibada su biyu duka, qurban yawa, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi wannan qurbani, wannan ibada daga ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, amma ba a karɓi wannan qurbani daga ɗayan ba. Aka karɓa wa ɗaya, ba a karɓa wa ɗayan ba. Ƙala, shi wanda ba a karɓa wa ba, sai hikidi da hasada, wato sai suka cika zuciyarsa, sai ya ce masa, ya ce wa ɗan uwansa, ya ce masa la'aktulannaka, lallai sai na kashe ka. Shi kuma sai ce masa innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah ne, Allah yana karɓa ne kawai, innama yana karɓa ne kawai minal muttaqina, daga masu tsoron Allah. Wato ma'ana Allah baya karɓa daga waɗansu wanda ba masu tsoron Allah ba, shine ma'anar wannan innama. To kaga me wajhul ittisal, abin da ake kira wajhul ittisal tsakanin wannan ayar da ayar da ke gaba wadda ma karanta ta Bani Isra'il. Ai mun muto Bani Isra'il an umarce su su yaƙi wancan jababirawa, aiko? Amma suka ce ba sa iyawa, saboda sun gano cewa waɗansu mutane ne na musamman, ga ƙarfi, ga girman jiki, ga kayan yaƙi, ga kaza, suka ce su ba za su iya ba. Kuma a wannan lokacin an ba su tabbaci girman ne kawai, amma da sun yaƙe su, da su ne za su samu nasara. Amma sai suka ƙi, suka ce ba sa yi. Ba ma suka ƙi ba, sai suka gaya Musa alaihi salam ya tafi shi da ubangijinsa su yi yaƙi. Ku ka je kai da Ubangijinka ku yaƙe su mana.
Inna hahuna.
Eh, inna hahuna qa'iduna. Mu muna nan. Abin da suka gaya wa Musa alaihi salam kenan. To kaga wannan huska kenan. Huska ta biyu, wato tana ne wannan ayar faɗakarwa ce daga Allah subhanahu wata'ala ala anna zulmal Yahudi, zaluncin Yahudawa, wa naqdahum almawathiq, da warwarewar su ga alƙawurra, in aka yi alƙawari da su, su kwance su warware. Yawwa, wannan ya yi daidai da Zulmi Ibnu Adam li akhihi, ya yi daidai da zaluncin ɗan annabi Adam ga ɗan uwansa ya kashe shi. Ila ana fahimta ko? Yadda Yahuda ba su da alkawari, mayaudara ne. Kaga tun na da har na yanzu. Ina zamani duk duniya kowa ya san haka. Domin Yahudawan da muke rayuwa da su yanzu, yaƙoƙan da ake yi, Allah ɗaya san iyakar alƙawuran da suka saba da gangan. Sun yi alkawari da Lebanon, amma kullum cikin saba wannan alkawarin suke. Kai Trump ka kirawo ƙasashe guda nawa aka taru a Misra, aka yi alkawari yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Yahudawa da Falastinawa, amma ba su taɓa tsayar da wannan, ba su taɓa cika wannan alkawarin. Tsakanin wannan alkawarin da yanzu sun kashe ba Falastini fiye da 300. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ana kallon su an ƙyale su. Kuma alkawari ne aka yi na ƙasashe, ba na wata ƙasa ɗaya biyu uku ba, akan an daina, an yarjejeniya tsaye da yaƙi, kuma suka saba. To haka suke, hatta waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma haka suke. In hamma haula il yahud, idan waɗannan Yahudawan suka yi nufi bil fatiki bika, Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi nufin kashe ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad qatalu qablaka al anbiya, kafin ka sun kashe annabawa da yawa. Yau ba kai kaɗai ba ne, kai sun yi nufin kashe ka ne, Allah bai ba su nasara ba, kuma ba zai taɓa ba su nasara ba irin wannan. To a baya inda aka fito sun kashe annabawa masu ɗimbin yawa. To gashi kuma kisan da Ƙabila ya yi wa Habila, shi ma cikin wannan jerin ne. Ana fahimta ai ko? Kenan wa sharru qadimun, alaysa kazalika? Sharrin ya daɗe, an daɗe yana yi. Yawwa, tun daga ‘ya'yan annabi Adam har zuwa kafin ma Yahudawa, har zuwa Yahudawa, har zuwa yanzu. Wa sharru qadim. Yawwa, sharri wato tsoho ne, ba na yanzu ba ne, ba na yau ba ne, an daɗe yana yi. Yawwa, ai zakkirhum hadhihi alqissa, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ka tunatar da su wannan kissa, qissatu sidqi, kissa ce ta gaskiya, ka ba su wannan labari, ba kissa ce ta ƙarya mawdu'iyya ba har abada. Da wannan kawaitarwa ne na ɗaya liman khalafa al-islam, ga wanda ya saba musulunci. Na biyu, tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tasliya ne, lallashi, ba da haƙuri ga annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya haƙuri, ba shi kadai ne annabin da aka sabawa ba, annabawa da yawa an saba musu, su an kashe su, saboda haka yi haƙuri. Da sanin sai aka yi saɓani a cikin su ‘ya'yan Adamun nan guda biyu. Shi da Alhassanul Basri ya ce ‘ya'yan Adam alaihi salam, ya ce laisa lissulbihi. Alhassanul Basri yana gani ba ‘ya'yan Adam ne na tsatsansa ba, ba ‘ya'yan Adam ne wanda ya haifa na cikinsa ba. A'a, waɗansu mutane kana rajulaini min bani Isra'il, wasu mutane ne guda biyu daga bani Isra'il, da raballahu bihim almasal, wato wanda Allah ya doka misali, ya doka misali. Yawwa, wato wajen bayyanar da hasada Yahudawa, wa kana bainahuma khusuma, tsakaninsu akwai khusuma, fataqarraba, suka yi qurbani bi qurbanaini, da qurbani guda biyu kowanne yayi. Walam takun al-qarabin illa fi bani Isra'il. Shi yana gani qarabin, qurbani irin wannan wanda wuta takan sauko ta ɗauka, bata kasance ba sai a cikin bani Isra'il. Abinda shi Al-Hasan al-Basri yake gani. Kila an fahimci wannan ra'ayin ko? Wato kenan wannan ra'ayin yana nufin ba ainihin 'ya'yan annabi Adam ne na tsatsonsa ba ne. Wato kamar yadda ake cewa har gobe ake cewa 'Yan Adam, ai mu 'yan Adam ne, ya kai ɗan Adam kaza, ana fahimta ai ko?
‘Yan Adam.
Amma Ibnu Atiyya ya ce a'a, ya ce wa haza wahamun, wannan wahami ne. Wato wannan magana tawa Ta al-Imam Hassan al-Basri. Yawwa. Yace wa kaifa yajhalu suratu dafni ahadun min bani Isra'il? Na ɗaya ce, ta yaya za a ce daga bani Isra'il ne har a ce wai ɗaya daga cikin bani Isra'il ya jahilci yadda zai rufe ɗan uwansa, sai ya jira hankaka ya zo ya nuna masa yadda zai rufe ɗan uwansa? Ai kaga wannan magana akwai ta ko ba ta? Yawwa, akwai ta. Ba zai yi ba a ce hatta ya tadi bil gurab, sai ya jira hankaka ya zo ya koya masa, sannan ya yi koyi da hankaka ya rufe ɗan uwansa. Ya ce a'a, wasahihu annahuma ibnahu li sulbihi, zance mafi inganci cewa ‘ya'yansa ne na tsatsonsa. Yawa, domin Ƙur'ani abin ne watulu alaihim na abnai Adam, ‘ya'yan Adam, ba misali aka kawo ba, ‘ya'yan Adam aka ce. So saboda haka ibnahu li sulbihi, ‘ya'yansa ne na tsatsonsa. To kuma ya ce haza qaulul jamhuri min al-mufassirin. Wannan shine maganar jamhur na mufassiruna, masu fassara alqur'ani. Haka ma Abdullahi dan Abbas shi ma abin da ya ce kenan. Haka ma Abdullahi Ibn Umar shi ma abin da ya ce kenan. ‘Ya'yan annabi Adam ne na tsawonsa. Wa huma Qabila wa Habil, su ne Qabila da Habila. Kuma kowa ya san Qabila da Habila ‘ya'yan annabi Adam ne alaihi salam. Wa kana qurbanu Qabil huzmatun min sumbuli. Ibadar da Qabil ya gabatar wani ɗauri ne, kamar wani dami ne na hatsi. An gane aiko? Kamar a ce dami ne na hatsi shine qurbanin wa Qabila wanda ya gabatar. Ibadar da ya gabatar, yana jira a karɓa masa, yana jira wuta ta sauko daga sama da abin nan ta ɗauki wannan abin, ta ƙona wannan abin. Li'annahu kana sahibu, shi manomi ne. Ƙabila manomi ne. Wa ikhtaraha min arda zar'ihi, kuma unfortunately sai ya zaɓi wannan damin na hatsin daga mafi munin hatsinsa. Mummunan ne ya zaɓa, ya ɗaure. Sannan bayan ma ya ɗaure, aka ce sai fahimci akwai wani zangarkiya mai kyau a ciki, cikin mummunan, sai ya zare ta. Ƙarfe abubuwan ba su yi kyau ba, sai ya zare ta. Yawwa, ya je suka ci. Wa kana qurbanu Habil, shi kuma qurbani ibadar Habil, shi kuma kafshin, shine rago. Li'annahu kana sahibu ganamin, shi kuma sana'arsa shine kiyo, makiyayi ne. Akhazahu min ajwadi ganamihi. Wato bambanci shine shi kuma da ya tashi sai tace, ya tace, ya darje daga cikin mafi kyawun dabbobinsa, sai zaɓo rago ƙato da shi ya ƙurbani. Fatukubbila, sai a karɓi nashi, amma sai a karɓi karɓar wancan. Aka karɓe shi, farfiya ila aljanna, aka ɗauki wannan ragon zuwa aljanna. Walam yazal yar'a fiha, bai gushe ba yana kiwo a cikin aljanna, ila an fudiya bihi, har zuwa aka yi fansa da shi azzabi alayhi salam, shine azzabi Isma'il dan Ibrahim alaihi salam. Lokacin da Ibrahim ya yi nuhin yin ibada da ɗansa Ismail, to da wannan ragon ne aka fanshi Ismail da shi. Ana fahimta aiko? Wannan maganar qalahu Sa'id ibn Jubair wa ghayru. Sa'id ibn Jubair da wani Sa'id ibn Jubair, wato su suka faɗi wannan magana ne. To lokacin da tuqbila qurban Habil, aka karɓi ibadar Habil, wannan ragon, li'annahu kana mu'minan, domin ya kasance mumini. Qala lahu Qabil, sai Qabil ya ce masa hasana, saboda hasada sai li'annahu a wannan magana kana kafiran, ya kasance kafiri, amma dai wannan maganan za mu warware ta gaba, wato ba kafiri ba ne, kawai dai mai sabo ne, saboda maganganun da suka biyo baya. To shi ke gani sai ce saboda hassada cikin zuciyarsa, a tamshi alal ardi, zan ƙyale ka kana yawo bayan ƙasa, yarakan nasu, mutane suna ganin ka suna cewa afdal minni, ai wannan ya fi ƙabila.
Duk inda ka wuce a ce ai wannan an karɓi ibadarsa, an ƙi karɓar ta ƙabila. Yawwa, to wannan wato wannan hazara ita ta ja shi. Sai ce masa la'aktulannaka, zan kashe ka. Eh, subhanallah, zai kashe shi. To me dalilin wannan qurbani, wannan ibadar da aka ce su yi? Kai Ƙabil kai da damin hatsi, kai Habil kai da rago, me dalilinta? An ce dalilinta shine anna Hawwa alaiha salam, Hawwa alaiha salam kanat talidu fi kulli batnin zakaran unsa. Tana haifuwa Hawwa, duk cikin da ta yi ta kan haifi namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace. Yawa, illa Shithan alaihi salam, sai Shith alaihi salam, fa innahu waladathu munfaridan. Shith shi kadai ta haife shi, shi kadai ta haife shi, iwadan min Habil alama yati, domin ya zama maimakon Habil da Ƙabil ya kashe.
Allah.
Ai kaga, eh, ƙwarai da gaske, da Ƙabil ya kashe ɗan uwansa Habil, to ai yanzu ba wanda zai auri ‘yar uwar tagwaicin Ƙabil.
'Yar uwan
An fahimta ai ko? Yawwa, to shine sai aka haifi shi kadai domin ya cika wannan mai Wannan gurbin, barakallahu fiku.
gurbin.
Yawwa, domin ya cika wannan gurbi. To shi Shis, ma'ana Shis a yaren su a wancan lokacin shine hibatullah, shine kyautar Allah, Shis kenan. Hibatullah, yawa, hibatullah. La'anna Jibril alayhi salam, domin Jibril alayhi salam qala li Hawwa, ya gaya Hawwa radiyallahu anha, lamma waladatu, lokacin da ta haifi Shis, sai ce mata hadha hibatullahi laki, wannan kyautar Allah ne gare ki, badalu Habil, maimakon Habil wanda aka kashe. Wa kana Adam yawma wulida Shis, wato Adam ya kasance lokacin da aka haifi Shis ibn 130 sana, ɗan shekara 130. Adam yana ɗan shekara 130 ya haifi Shis. Ana fahimta? Wa kana yuzawwiju dhakara min hadha al-batn al-unsa min al-batn al-akhar. Yau akan haifi tagwaye, namiji da mace, namiji da mace. To sai a haɗa namijin wannan da macen wancan ciki, macen wancan cikin da namijin wannan ciki. Da kuma a shari'ar su haramun ne, bi ma'ana haramun tagwaye su auri Junansu.
juna.
Wato wanda suka fito ciki tare su ya aure ta, namijin ya auri macen ko macen ta auri namijin. Wato su yi aure haramun ne. Wana. To shine ce wala tahillu ukhtahu, ka gani ko? Ba wato abin nan, wannan tawam ɗin an tagwayen, wato baya halatta ɗaya ya aure ɗaya. Yawwa. Waladat ma'a Qabila ukhtan jamilan, sai ta haifi tare da Qabil, sai ta haifi ‘'yar uwarsa, ‘yar uwar haifuwarsa, sai ta kasance wata kyakkyawa da ita. Wasu muha Ikilimiya'u, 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 yawwa. Sunanta Ikilimiya'u, abokiyar tagwaicin Ƙabila. Ana fahimta aiko? Yawwa. Wa ma Habil, shi kuma uktan, shi kuma Habil ‘yar uwarsa, laysat kazalika, bata kai kyan ‘yar uwar tagwaicin Ƙabila ba. Yawwa. Wasu muha Layuza, sunanta Layuza. To falamma arada Adam tazwijahuma, lokacin da Adam ya nufi aurar da su, qala Qabil, Qabil ya ce ana ahaqqu bi ukhti, ce haba, ce haba baba, ni kan 'yar uwata nake so. Eh, ni na fi son 'yar uwata, na fi cancanta da ita. Fa amarahu Adam falam ya'tamir. Adam ya umarce shi ya ce ai ba haka ake ba, ga abin da shari'ar Allah ta ce. Sai.
Yaki lam ya'tamir wa zajjarahu wa lam yanzajir, ya gargaɗe shi yaki gargaduwa. Abin da ya faru kenan. To shine fattafaqu ala takribi, anan ne aka yi ittifaqi cewa to su yi ibada qurbani. Wannan shine dalilin mai dalilin qurbani. Yawa qalahu jama'atu min al-mufassir, wannan labari jama'ar mufassiruna masu tafsirin alqur'ani su suka faɗi wannan labari. Minhum, daga cikin su akwai Ibn Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Mas'ud. Ana bayyana aiko warwaya anna Adam hadara zalika, wallahu a'lam. An ruwaito cewa Adam ya halarci wannan qurbanin da aka yi, wato gaban Annabi Adam aka yi wannan qurbani ne. To an ce wa kana jami'u ma waladatu Hawwa, wato duka duka abinda Hawwa'u ta haifa, Abinda Hawwa'u ta haifa 40, wato ‘ya'yanta 40, min zakarin wa unsa, maza da mata, namiji da mace, fi 40 batan, fi 20 batana, a cikin me ciki 20. Ila na fahimta ko? A cikin ciki 20, wato abin nan cikan nan 20, in kila in Hausa ta fito. Awwaluhum Qabil, na farkon su shine wannan Qabil. Yawa tau'amarsa ita ce Ikilima, Ikilimiya, kamar da muka ce. Wa akhiruhum, ƙarshen su sunansa Abdul Mughith, na ƙarshe Abdul Mughith. Thumma barakallahu fi nasli Adam, sannan sai Allah ya zuba albarka a cikin zuri'ar Adam alaihi salam, kamar yadda ake gani. Ai ba sai an ba wani labari ba, albarkar da Allah ya zuba a cikin zuri'ar Adam alaihi salam, domin ga mu ga mun isa mu zama misali. Alaihi kazalika. Abdullahi dan Abba zai ce walam yamut Adam, Adam alaihi salam bai bar duniya ba hatta bala, inji Abdullahi bin Abbas, hatta balaga waladuhu wa waladu waladihi 40,000, sai da ‘ya'yansa da jikokinsa da taɓakunnansa da kaza suka kai mutum 40,000 kafin Allah ya karɓi ransa Adam alaihi salam. To shine sai ya ce masa innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, wato Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Yawwa, kenan har gobe Allah yana karɓar ayyuka, yana karɓar ibada, yana karɓar addu'o'i daga masu tsoron Allah. Kana so Allah ya karɓi ibadarka, ya karɓi ibadojinka, so kai koyi da Habil. Yawa mutum ya zama mai tsoron Allah. To an ce akwai magana da aka shafe, domin lokacin da Qabil ya ce la'aktulannaka, zan kashe ka. Sai Habil ya ce masa lima taqtulani, me yasa za ka kashe ni? Wa ana lam ajin shay'an, ni ban yi ma wani laifi ba, me yasa za ka kashe ni? Wala dhanba li, ko ban da wani zunubi, fi qabulillahi qurbani, ni bana da hannu ga karɓar ibadata da Allah yi. Allah ne ya ga dama ya karɓi ibadata, bai karɓi taka ba, saboda haka ni ban yi ma wani laifi ba. Yawa, amma inni yani ittaqaituhu wa kuntu ala lahibil haqq, kawai ni na ji tsoron Allah ne, na kasance akan tafarki na gaskiya. Da sana ya ce wa inna ma yataqabbalu Allah min almuttaqin. Yawa, Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Ibn Atiyya ya ce al-muradu bit taqwa, abin ake nufi da taqwa anan shine ittiqa'u shirki, kiyaye shirka. Bi ijma'i ahli sunna, wannan da ijma'in ahli sunna anan abin da ake nufi kenan. Wa man ittaqahu, duk wanda ya kiyaye shirka, fa huwa wa huwa muwahhidun, ya zama mai karaita Allah. Fa amaluhu allati tasduqu fiha niyyatuhu maqbula, wato ayyukansa wanda niyyar take gaskatawa da duka karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga qurbani kenan ko? Ai akwai wancan hadisin wanda Bukhari ya ruwaito. Bukhari da Ibn Hibban suka ruwaito. Buhari Hadisi na 6502, Ibn Hibban hadisi na 347. Ya cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah mai girma ɗaukaka kala ya ce man adali waliyan, wancan hadisin mashahuri ko? Yawa, duk wanda ya gaba da masoyina, wanda ya yi ƙiyayya ga masoyina, in ji Allah, kada azanta bil harbi, na sanar da shela da yaƙi, yawa, na ɗaura yaƙi da shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai taɓa ibada da wani abu ahabba ilayya wanda na fi so ba min maftaratuhu alayhi, daga yi ibada da abin da na wajabta masa, abin da na farlanta masa. Amma sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala wa ma yazalu abdi yataqarrabu bin nawafili, bawa na bai gushe ba yana ibada bin nawafili da nafilfili hatta uhibbu, har in so shi. Kana ta nafila, kana ta nafilfili daban-daban, nafilfili na sallah, nafilfili na azkar, nafilfili na sadaka, nafil. To bawa na bai gushe ba yana wannan hatta uhibbu, har in so shi. Fa iza hababtuhu, idan na so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, kasance ganinsa wanda yake gani da shi, wa yaduhu alladhi yabtishu biha, in kasance hannunsa wanda yake riko da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, in kasance kafarsa da yake tafiya da ita. Yawa, tafiya da duk zan kare masa waɗannan. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni, la utiyannahu, lalle zan bashi. Wala in ista'adani, idan ya nemi tsari na, law izannahu, lalle zan tsare shi. Wa ma taraddadtu, yawa, cikon wannan hadisin sabanin wancan da aka saba da shi. Wa ma taraddadtu an shay'in, ban taɓa taraddudi, wannan magana Ubangiji, ban taɓa taraddudi an shay'in a cikin aikata wani aiki ba, ana fa'ilu, kuma wani aiki lallai in aikata shi, taraddudi an nafsil mu'min, kamar yadda nake taraddudi wajen karɓar ran mumini. Idan na aiko mala'ika mutuwa ya karɓi ran mumini, ai har zuwa numfashi na ƙarshe, ai da izinin Ubangiji ne ko? Da izinin Ubangiji. To ran mumini Ubangiji yakan yi taraddudi wajen karɓarsa. Eh, amma dai kuma tunda Ubangiji ya shata haka, da kuma tilas a yi. Me yasa? Ya ce al-mu'minu yakrahu al-mauta. Mumini yana kyamar mutuwa, ba ya son mutuwa. Yawwa, ba ya son mutuwa. Wa ana akrahu masa'atahu, ni kuma ina kyamar in munna wa mumini, in yi masa abin da baya so. To baya son mutuwa, kuma ga mutuwa dole sai an ɗauke shi. Yawwa, to wannan shi ya kawo haka taraddudi cewa ba na son in saba masa, amma kuma ya zama tilas sai Allah ya saba masa. Kila an fahimta. To shine sannan aran ma sai ce la in basatta ilayya yadaka.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am. To shine ya ce la in basatta ilayya yadaka, idan ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni, taktulin, domin a kashe ni. Yani idan ka yi nufin kashe ni, wato kana so ka kashe ni, ma ana basin yadiya ilaika li aqtuluka, ni ba zan shimfiɗa hannuna gare ka domin in kashe ka ba. In ka yi nufin ka kashe ni, to ni ba zan yi nufin kashe ka ba, wato ba zan kawar da kara ba, wato ba ko ɗan taƙi ba zan yi ba da nufin me in kashe ka, babu. Inni akhafu Allah rabbul alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Shine la in basatta ilayya yadaka, ay la in qasatta qatli, idan ka yi nufin kashe ni, wa ana la aqsidu qatlaka, ni ba na nufin abin nan kisan ka. Kaga wannan fa haza istislamun minhu, ya miƙa wuya. In ma kana so ka kashe ni, ka zo ka kashe ni. Yau ko kara ba zan kawar ba da nufin in rama, ba zan yi ba. Ya zo fil khabar, a cikin khabar, idza kanat al fitnatu, a fahimta, idan fitina ta kasance, fitina Ba koyaushe ba, idan fitina ta kasance. Yance fitina ana nufin faɗa ko yaƙi ya kaure tsakanin 'yan uwa musulmi. Wato al'amari ya kasance 'yan uwa musulmi suna yaƙar su junan, suna yaƙar 'yan uwa musulmi 'yan uwansu, suna kisan 'yan uwa musulmi 'yan uwansu. To fa kun ka khairi ibnai Adam, za ka ce ka kasance kamar mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu. Kila ana fahimta ko? Idan fitina musulmi da musulmi suna kisan juna, to ka kasance kamar mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu. Wanne ne mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu? Habil. Yawwa, shine Habil. Kada ka kawar da kara, in ma kisan ne a zo a kashe ka. Yawwa, amma kai kar Allah ya same ka ka kashe ɗan uwanka musulmi. Yawwa, ana fahimta? Yawwa, wannan hadisin ya zo, Abu Dawud ya rawaito shi ga Sa'id ibn Abi Waqqas, wanda yake hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Abu Dawud ya fitar da shi hadisin 4257 daga hadisin Sa'ad. Yau haka ma Tirmidhi ya fitar da shi hadisin 2204, Ibn Majah ya fitar da shi, Ibn Abi Shayba ma ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi juz'i na 4 shafi na 416, Ibn Hibban ma ya fitar da shi, wasu naduhu sahihun wa sahahu al-Hakim, kuma al-Hakim ya ingantar da shi, juz'i na 4 shafi na 440. Wato hadisi ne wanda ke ƙarfafa wannan maganar da muka yi yanzu. Yana cewa Abu Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa, ya ce qala, sai ya ce qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala alayya baiti, idan wani ya shigo gidana, wa basata yadahu ilayya liyaqtulani, ya shimfida hannunsa yana nufin ya kashe, wato yayi nufin kashe ni. Qala, sai ya ce fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, sai ya ce shine Sa'ad ibn Abi Waqqas ko? Yace fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kun ka khairi ibnai Adam, ka zama kamar mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu. Ana fahimta? Ana maganar fitina, ana fahimta. Ba haka kurun ba wani ƙato ya shigo gidan mutum yana so ya kashe shi, dole ya kare kansa. Amma ana magana fitina, to anan ne ake neman musulmi ya zama kamar mafi alkhairin 'ya'yan Adam guda biyu, ya yi koyi da Habil alaihi salam. Ana fahimta ko? To sannan wata la hadhihi al-aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan ayar, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ya zuwa ƙarshe. Ana fahimta? Mujahid ya ce kana al-fardu alaihim hina izin, farilla a kansu a wannan lokacin, Allah ya stalla ahadun saifan, wato kar ɗaya ya sance wa ɗaya takobinsa, tunda ai duk musulmi ne, ‘ya'yan Adam alaihi salam. Ana fahimta ko? Wa Allah yamtani a mimman yuridu qatla, haka ma kar mutum ya hannu ya hana kansa ga wanda ke nufin kisansa, ya ƙyale shi, ya kashe shi. Ana fahimta? Sai dai malam ya ce illa anna fi shari'ina, a cikin shari'a mu yajuzu daf'uhu ijma'an, ya halatta mutum ya kare kansa ijma'an, wannan ijma'in malamai duka. Wa fi wujubi zalika, amma a cikin wajabcin kare kai a irin wannan matsayin, khilafun, an saba. Shin lalle ne ka kare kanka, wato wajibi ne ka kare kanka, ko ba wajibi ba ne? Ana fahimta? Wal asahhu wujubu zalika, zance mafi inganci wajabcin wannan, tilas ka kare kanka. Lima fihi min an-nahyi anil munkar, me hikima na ka kare kanka, ka hana shi ya kashe mutum, wato mutum ya hana shi ya kashe shi, yawwa, domin annahyu anil munkar, ka yi ƙoƙarin hana shi daga aikata munkari.
Wannan shine wisdom. Ana fahimta ai ko? Yauwa. Ka hana shi ya aikata aikin asha, kisan kai. Shine babbar manufa ta ka hana shi, mutum ya hana shi ya kashe shi. Amma dai a cikin abin nan hashawiyya su suna gani kawai kar mutum ya kau da karansa kare, wato irin ya ƙyale shi kawai zuwa kashe shi. Haka suke gani. Watajju bi hadisi Abi Dharr, zuwa kafa dalili da hadisin Abu Dharr. Hadisin Abu Dharr shine wanda ya kama da wannan. Akwai hadisin Abu Dharr yana da tsayi, wanda abin nan, wanda ina yake? Hadisin Abu Dharr marfu'i ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma hadisi ne ingantacce. Yau kaifa anta iza ra'aita hajar zait har zuwa ƙarshe. Wato ma'anarsa dai yana da wannan ma'anar da muka ambata ta wancan hadisin da ya gabata. Ɗaukar mutum ya kawar da kare, ya ƙyale. Wa hamalahu ulama, su kuma malamai sun ɗauki wannan hadisin ala tarkil qitali fil fitnati. An ji abin da faɗa ko? Wato shine barin yaƙi, barin kisa a cikin fitina, wato halin fitina, halin da musulmi suke kisan ‘yan uwansu musulmi. Wa kafful yadi an inda shubhati, haka ma ko da shubha ne, ko da shubha ne mutum ya kame hannunsa. Al'amari ya bayyana musulmi ne ba musulmi ba ne, amma baka tabbatar da kafiri ba ne, to dai ka riƙe hannunka. Yawwa, kar ka shiga ciki, kar ka sa hannu, kar a same ka ka kashe wani. Ana fahimta ko? Abdullahi ibn Amr, jamhur na mutane sun ce kana Qabil, kana Habil, abin mamaki ko? Kana Habil ashaddu quwwatan min Qabil. Habil ya fi Qabil tsananin ƙarfi. A mai da hankali, Habil ɗin nan da aka kashe ya fi me? Ya fi Qabil ƙarfi, saboda kaga abin ba na fin ƙarfi ba ne, ba na rinjaye ba ne, a na imani ne kawai. Eh, bismillah alaihi. To shine Ibn Atiyya ya ce to wannan magana da muka yi ce mafi bayyana. Yace wa min hahuna, Ibn Atiyya, wa min hahuna, daga wannan magana da muka yi, yaqwa anna Qabila innama huwa asil la kafir. Daga wannan magana da muka yi take bayyana cewa shi Qabil ɗin nan innama huwa asin, mai sabo ne, amma la kafir, ba kafiri ba ne. Ba mun mutu akwai magana ta Al-Hasan al-Basri wanda ke gani kafiri ne ba ko? Ya ce to mai sabo ne, asin ne, amma la kafir, ba kafiri ba ne. Li'annahu law kana kafiran, Law kana kafiran, da Qabil ya kasance kafiri, lam yakul litaharruj huna wajhun. Ƙyale shi da Habil yayi tare da ya fi shi ƙarfi ya kashe shi, to wannan kyalewar da yayi to da ba ta da fiska. Dan me yasa Habila zai ƙyale wani mutum wanda yake ya san kafiri ne haka kuma ya zo ya kashe shi? Ai kaga ba zai yi ba. Yau to kenan ba kafiri ba ne, ya musulmi ne, amma innama wajhu taharruj, kin kashe shi da yayi fi hadha, anna al mutaharrij ya'ti an yani ya'ba an yuqatil muwahhidan. Ka gani ko? Yana kyamar ya kashe mai kaɗaita Allah, mai cewa la ilaha illallah. Shine kawai. Me yasa mutum musulmi dan uwana mai cewa la ilaha illallah zai yi ƙoƙarin kashe shi, ko da ya yi ƙoƙarin kashe ni? Shine wannan, shine kawai. Wayarda an yuzlama li yujaza fil akhirati. Ya yarda a zalunce shi domin me? Domin a saka masa fil akhirati, a lahira. Wa nahwu hadha fa'ala Uthman radiyallahu anhu. Irin wannan ne sai na Uthman yayi radiyallahu anhu. An fahimta ai ko? Sai na Usman lokacin da wancan gungun makasaɗin suka zo za su kashe shi. Ai mutanen Madina, sahabbai da sauran 'ya'yan sahabbai, yawwa, Sayyidina Ali da 'ya'yansa Hassan, Al-Hassan da Al-Hussein, duk sun taso su kare shi, kare Sayyidina Usman.
Amma sai Usman ya ce bai yadda ba, ba dai da sunansa ne za a zubar da jinin musulmi ba. Bai yadda ba, duk wanda ya taɓa su bai yafe ba. Abin da ya faɗa kenan sai na Usman, duk wanda ya taɓa su bai yafe ba. Shi kuma bai yi ƙoƙarin kare kansa, bai hana kansa ba. Yau karatun Qur'an da yake ya ci gaba ƙwarai da gaske. A haka suka kashe shi, har jini ya zuba kan Alƙur'ani. Wannan tarihin duk mun san shi ai. Ya ƙwarai da gaske. To kaga wannan tsoron fitina kenan, musulmi da musulmi. Yau kaga idan Usman radiyallahu anhu ya yadda ayi wannan yaƙin, shine na farkon wanda zai sunnanta yaƙi a wannan lokacin tsakanin musulmi da musulmi. To abin da yake a mata kenan, ba zai yi ba. To shine. To shine yake cewa yau ya ce wakila alma'ana la aqsidu qatlaka, ba na nufin kashe ka, bal aqsidu dafa an nafsi, kawai ina nufin kare kaina ne. Yawwa, in har ya kare kansa, wannan a wani kauli kenan ko? Yawwa, can kuma ya ce wa mudafa'atul insan, mutum amman yuridu zulmahu, mutum ya kare kansa ga wanda ke nufin ya zalunce shi, ai ja'izatu, wannan halal ne, alaysa kazalika? Halal ne. Wa in ata ala nafsi al'adi, ka gani, ko da ko wannan kare kan ya kai ga rasa ran shi ɗan ta'addan, mutum wajen kare kansa har ya kashe mai ƙoƙarin kashe shi. Yau musulunci ya yarda da wannan, daf'u sa'il ne. Yau kuma har dokokin zamanin nan zai yarda da wannan. Yace la'in bada'ata bi qatli, in ka yi nufin fara wato abin nan kisa da, fala abda'u bi qatlika. Wakila arada la'in basatta ilayya yadaka zulman, idan ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni akan zalunci da nufin kisa gare ni, amma ana bi zalimi, ni ba zalimi ba ne, inni akhafu Allah Rabbul alamin, ina jin tsoro, ina tsoron Allah ubangijin talikai.
رب العالمين.
Muna da lokaci? Malam Abdurrahman, minti nawa? 8. To mu gani ko? Bismillah.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Shi ne ce inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, wato ni ina nufin ka koma da zunubinka da zunubina, fatakuna mai min ashabin nar, sai ya kasance daga cikin yan wuta. Allah ya tsare. Wa zalika jazaa'u zalimi, wannan kuma shine sakamakon azzalumai. Ana fahimta ai ko? Wato wannan ya daidai da fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, yake cewa izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubbansu ko da makamansu, yawa, da takobi, bindiga, wuka, ko meye, yawa, kowanne yana so ya kashe wani. Fal qatil wal maqtul fi nar, da mai kisa da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Kila sai aka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, hazal qatil, wannan mai kisa an fahimci laifinsa, yawa, dan wuta ne saboda ya kashe dan uwansa. To fama balul maqtul, to shi ko wanda aka kashe ya aka yi zama dan wuta ya Rasulullah? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibi, ya kasance shi ma yana kwaɗayin kashe ɗan uwansa. Yawa, domin izaltaqal muslimani, musulmi guda biyu suka haɗu, bisa faihima, kowanne yana nufin kashe, kaga fitina kenan, yana nufin ya kashe ɗan uwansa. To da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne, saboda shi ya kashe shi wancan, shi ma da ya samu sa'a da shi ma ya kashe. Yawwa, wa ka anna Habila, kamar Habila arada anni, yana nufin ya ce anni lastu bi harisin ala qatlika, wato ni ba ɗaya ne daga cikin wannan mutanen guda biyu ba, alqatil wal maqtul fi nar. Yawa, ni ba na nufin kisan ka, ana ba, wato ba ina nufin kashe ka ba. Fal ismu alladhi kana yalhaquni, wato zunubin da yake da zai riske ni, law kuntu harisan ala qatlika, da na kasance mai kwaɗayi wajen kisan ka, cewa ni ma ina so in kashe ka, Uridu an tahmilahu anta, ina so kai ka ɗauke shi, wannan zunubin ka ɗauke shi ka tattara, ma'a ismika, tare da zunubin ka, fi qatli, a wajen kisa na. Ana fahimta ai ko? Wakila al-ma'ana bi ismi alladhi yahtassu bi, wato zunubai na duka waɗanda na aikata, alladhi yahtassu bi fi ma farrattu, ga sakacin da na yi a baya a rayuwa. Ana fahimta? Ai yu'khazu min sayyi'ati, za a ɗebi munanan ayyuka na duka, fatutrahu alaika, sai a zuba maka, a jefa su a kanka, bi sababi zulmika li, saboda zaluncin ka da ka zalunce ni ka kashe ni. Ana fahimta? Wata bu'u bi ismika fi qatlika, wato sai ka koma da zunubinka a cikin kisan da kai. Wa haza ya adudu mai qawluhu alayhi salatu wassalam. Wannan yana ƙarfafa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yuta yawmal qiyamati bizalim, za a zo da azzalimi ranar tashin alkiyama, za a zo da azzalimi ranar tashin alkiyama, bizalim wal mazlum, azzalimi da wanda aka zalunta. Fa yu'khazu min hasanati zalim, sai a ɗebi a kyawawan ayyukan azzalimi, fatuzadu hasanatul mazlum, sai a saka su a cikin kyawawan ayyukan wanda aka zalunta. Ana fahimta ko? Yau hatta yantasif. Fa in lam takul lahu hasanatun, idan baya da kyawawan ayyuka shi wanda ya zalunci, aka bincika aka bincika baya da kyawawan ayyuka, to ukhiza min sayyi'atil mazlum, sai a ɗebi munanan ayyukan wanda aka zalunta, fatutrahu alaihi, sai a zuba masa. Ila ana fahimta ko? Yawa saɓani wani hadisin ya ɗan bambanta da hadisin da muka sani can baya kaɗan ko? Wani mutum ne ya zalunci ɗan uwansa nan duniya. To sakamakon shine ran tashin alkiyama za a ɗebo kyawawan ayyukan shi wanda ya zalunci, sai a zuba a cikin ma'aunin ayyuka na wanda aka zalunta. Ana fahimta ko? Kaga shi wancan in ma yana da kyawun ayyukan masu yawa, in har yana da su, to an dai rage masa. Wataƙila wannan ya zama sanadiyar rashin shiga aljanna wancan dai ake magana. Yawwa, domin akwai yiwuwar munanan ayyukansa, domin yanzu an rage kyawun ayyukansa, akwai yiwuwar munanan ayyukansa su rinjayi kyawun ayyukansa. Shi kuma wannan kyawun ayyukansa akwai yiwuwar su rinjayi munana ya shiga aljanna, saboda an ɗebo kyawun ayyukan wancan an zuba masa. Idan ba a samu wancan da kyawawan ayyuka ba, sai a ɗebi munanan ayyukan wannan wanda aka zalunta, sai a zuba ma shi wancan, dama baya da kyawun ayyuka. Kaga laifi akan laifi, sai a jefa shi wuta, kamar yadda wancan hadisin ya zo da shi. Ana fahimta ai ko? Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, Ibn Hibban ma ya fitar da shi. To sannan ya ce mai cikon hadisin, ba na son wuce lokaci. Har minti nawa ne? Minti ɗaya. Okay, to ina gani mu tsaya na ai. Inni uridu an tabu a bismi ko tukuna min ashabin nar ko? Wa zalika jaza'u zalimi, wannan shine sakamakon azalimai. Mu aje nan. Akwai hadisai da sauran maganganu insha Allah karatunmu na gaba, in Allah ya ba mu iko, wato sai mu fara da su harama insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'in mu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka fi mu sanin bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Yanayi wanda muke ciki na mayata, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana gudunmawa. Allah ka kawo mana gudunmawa. Allah ka fitar da mu daga wannan mummunan yanayi wanda muke ciki. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wannan azzaluman masu zaluntar mutane da wanda ake cewa suna taimakon su, ya Allah ka tona musu asiri. Allah ka watsa al'amuransu baki ɗaya. Ya Allah ka watsa al'amuransu baki ɗaya. Marasa lafiya mu, ya Allah ka ba su lafiya a duk inda suke. Ya Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ji kansu. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Ka ba mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.